الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri wanda muke karatun littafin Ahkamun Tahummul Muslim, wanda yake cikin wannan littafi na Tafsir Al-Ushr Al-Akhir. Wannan shiri yana zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. A cikin wannan littafi, kamar yadda bayani ya gabata, wato wasu hukunce-hukunce ne da wasu tambayoyi da ya kamata a ce dukkan musulmi ya san amsarsu. A shirye-shiryen da suka gabata mun gabatar da wasu daga cikin irin waɗannan tambayoyi da kuma amsoshinsu, har inda bayani ya kai mu ga magana akan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kyawawa, a inda muka fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya muna bayani akan ma'anonin waɗannan sunaye da abin da ke kunshe da suna, ma'ana da kuma ainihin wato manufofi. A jiya mun tsaya a kan sunan Allah subhanahu wa ta'ala As-Subbuh. A yau insha Allah za mu tashi a kan sunan Allah subhanahu wa ta'ala Al-Quddus. Al-Quddus ɗaya ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kyawawa, wanda yake nufin wato tsarkakakke daga kowace irin tawaya da na ƙasa. Wannan shine ma'anan Al-Quddus, al-munazzahu al-mutahharu an kulli naqsin wa aibin bi ayyi wajhin min al-wujuh. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya tsarkaka daga duk wani irin nau'i na naƙasu ko wani aibu ta kowace irin fuska. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ɓanta da duk wata irin sifa ta kamala, wadda take kamala sakakkiya wadda ba ta da ƙaidi. Allah subhanahu wa ta'ala kammalalle ne ta kowace fuska. Don haka wannan shine ma'anan wannan suna Al-Quddus. Za mu tsallaka zuwa ga suna na gaba, Assalam. Assalam shi ma ɗaya ne daga cikin sunayen Allah kyawawa wanda yake nuna cikar kamalar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kusan shi ma ma'anar shi tana kusa da ma'anar Al-Quddus, domin ma'anar Assalam shine wanda yake kubutacce daga kowane irin aibi da na ƙasa a zatin shi da sunayen shi da kuma sifofin shi subhanahu wa ta'ala. Shine wanda yake ya siffantu da kamala ta kowace fuska. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato shine kubatacce daga kowace wato irin na ƙasa, kuma shine mai kubatarwa daga kowace irin cutarwa. Da haka wannan a taƙaice shine ma'anan sunan Allah subhanahu wa ta'ala Assalam, ma'ana wanda ya kuɓuta ya wato tsarkaka daga kowane irin aibu da naƙasu ta kowace fuska. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala kammalalle ne, kamala mutlaka wadda ba ta da haddi, ba ta da ƙaidi, ba ta da iyaka subhanahu wa ta'ala. Za mu tsallaka zuwa ga suna na gaba, shine Alhaq. Sunan Allah Alhaqqu shine wanda yake wato mai gaskiya, wanda babu shakka babu tantama game da lamarin shi subhanahu wa ta'ala. Babu shakka game da sunayen shi kyawawa, babu shakka babu tantama game da sifofin shi maɗaukaka cikakku, sannan babu shakka cikin kasancewar shi abin bauta shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya subhanahu wa ta'ala. Don haka shi ne abin bauta bi haqq, huwal ma'budu bi haqqin la yu'badu siwahu la ma'budu siwahu subhanahu wa ta'ala. Babu wani abin bauta wanda ake bauta mishi bisa gaskiya, Bisa cancanta sai shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shine alhaq, shine abin bauta na gaskiya wanda ake bauta musu bisa cancanta, bisa ainihin wato a kamala subhanahu wa ta'ala. Sai suna na gaba shine sunan almubin. Almubin wato mabayyani kenan ko kuma bayyananne. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ainihin wato kaɗai takarsa take a bayyane, domin ba shi da abokin tarayya a cikin mulkin shi, ba shi da abokin tarayya cikin sunayen shi, ba shi da abokin tarayya cikin sifofin shi subhanahu wa ta'ala. Kuma shi ne mai bayyana al'amura ga bayin shi, shi yake bayyana ma bayin shi hanyar shari'a wadda idan suka bi ta za su kai ga samun dacewa da tsira da rahamar shi subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda yake bayyana ma bayinsa hanyar bata domin su guce ta. Da haka wannan shine ma'anan wannan suna na almubin, wanda yake wato bayyananne kuma mai bayyana hanyar gaskiya ga bayin shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba shine alqawiyyu. Alqawiyyu shi ma ɗaya ne daga cikin sunayen Allah kyawawa da ke nuna kamalar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ma'anan alqawiyyu shine ma'ana wanda yake da cikakkiyar ƙudura da cikakken ƙarfi, wanda yake wato ƙarfi ne mutlaki wanda ba shi da ƙaidi, ƙarfin da ba wanda ya isa ya ƙalubalance shi ko ya tunkare shi. Don haka Allah subhanahu ta'ala shine alqawi, sahibul quwwal mutlaqa wal qudral mutlaqa, shine ma'abocin ƙarfi wanda yake mara iyaka mara haddi subhanahu wa ta'ala. Wannan suna shi ma yana nuna mana wato cikan ƙudura Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cikan kamala shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye shine almatin. Almatin shi ma kusan tafiyarsu ɗaya da alƙawi, domin yana nuna wato irin tsananin ƙarfin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma ƙudurar shi. Haka kuma shine wanda baya gajiya, baya gazawa sakamakon wato ayyukan da yake gudanarwa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala mai cikakken ƙarfi ne, ƙarfin da baya tattare da gajiyawa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya bayyana cewa ya halicci sammai da ƙasai ba tare da kuma wata gajiya ta riske shi ba. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu cikin kwanaki 6, sannan kuma babu abin da ya same mu na wato gajiya. Saɓanin ƙarfi irin na ɗan adam, duk lokacin da ya gabatar da wani aiki ko ya gabatar da wani abu wanda yake na wahala, za ka samu cewa wannan a ƙarshe zai ainihin wato fuskanci gajiya da kuma ƙila wani lokaci har da ciwon jiki. To amma shi Allah subhanahu ta'ala da yake shine mahalicci mai cikakken ƙarfi, mai cikakken iko, ƙarfin shi da kuma ƙudurar shi ƙarfi ne da baya tattare da gajiya a cikin shi subhanahu wa ta'ala. Babu gajiyawa cikin lamarin shi maɗaukaki subhanahu wa ta'ala. Don haka shi ma suna ne da yake nuna mana girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai suna na gaba daga cikin waɗannan sunaye shine Alƙadir. Alƙadir shi ma suna ne daga cikin sunaye da suke nuna girman ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana mai iko kenan. Alƙadir shine mai iko akan dukkan komi, babu wani abu da ya gagara Allah subhanahu wa ta'ala. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abu da yake wato gagaran Allah subhanahu wa ta'ala a sammai da kuma ƙasai gabaki ɗaya, domin duk abin da yake cikinsu dukkan halittar shi ne shi kaɗai subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan suna na Alƙadir yana nuna mana cikan ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Sai suna na gaba shine Alƙadir. Alƙadir shi ma ma'anan shi mai iko, sai dai Alƙadir ablaghu min Alƙadir, ma'ana ya fi sunan Alƙadir nuna cikan iko, saboda shi akwai siga ta mubalaga kamar yadda Larabawa suke cewa, kuma akwai ƙarin harafi a cikin shi.
Don haka a ƙa'idar yaren Larabci, duk lokacin da ya zama a cikin kalma an samu ƙarin kalma ko an samu ƙarin harafi, afwan, to wannan ƙarin harafin yana nuna ƙarin ma'ana, kamar yadda sukan ce ziyadatu fil mabna tadullu ala ziyadati fil ma'ana. Don haka wannan ƙarin harafin yaɗin da yake cikin alƙadir yana nuni akan ainihin wato a ƙarin ma'ana. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine mai cikakken iko subhanahu wa ta'ala. Haka suna na gaba al-muqtadir. Al-muqtadir shi ma dai suna ne da yake nuna cikan ikon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana nuni zuwa ga cewa Allah ta'ala shine mai cikakken iko wanda yake da ikon zartar da al'amuran shi a duk sanda ya so, sannan kuma shine wanda ya halicci duk abin da yake ainihin wato cikin sammai da ƙasai, kuma duk abin da ya nufi halittar shi yana halittar shi yadda ya so ba tare da ainihin wato gazawa ba ko gajiyawa subhanahu wa ta'ala. Da haka alƙadiru da alƙadir da almuqtadir dukkansu sunaye ne da suke kai komo cikin ma'ana kusan a guda ɗaya, ma'ana suna nuna girman ikon Allah da cika ikon shi subhanahu wa ta'ala. Sai suna na gaba shine al'ali. Al'ali wato maɗaukaki kenan. Allah subhanahu wa ta'ala shine maɗaukaki wanda ya ɗaukaka a zatinsa, sannan kuma ya ɗaukaka cikin sha'anin shi. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala shine maɗaukaki ta fuskar iko da ƙarfi, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake da cikakken iko da cikakken ƙarfi akan duk wani abu da yake saɓanin shi subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ta'ala shine maɗaukaki, ɗaukaka wadda take ainihin wato wadda ba ta da iyaka, ba ta misaltuwa subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala shine al'a'la. Al'a'la shi ma kusan yana da alaƙa da al'ali, domin dukkansu sunaye ne da suke nuna a ainihin wato ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala. Al'a'la wato mafi ɗaukaka kenan subhanahu wa ta'ala, ma'ana babu wanda yake sama da shi subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshin shi, kuma al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala yana sama da dukkan halittu baki ɗaya. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi ɗaukaka, ɗaukakar da ba wani abu sama da shi subhanahu wa ta'ala. Sai suna na gaba shine al-muta'al. Al-muta'al shi ma suna ne da yake nuni zuwa ga ɗaukakar Allah subhanahu wa ta'ala, domin kusan duk masdarinsa ɗaya ne da ainihin al'ali da kuma al'a'la. Don haka suna ne da yake nuni zuwa ga ɗaukakar Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaukakar da duk wani abu da yake da wata ɗaukaka ya zama ƙasƙantacce a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu sama da shi subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin halitta da yake da wata ɗaukaka to ya samo ta ne daga wurin shi subhanahu wa ta'ala, kuma yana ƙasa da shi ne. Don haka wannan suna na al-muta'al shi ma suna ne da yake nuni zuwa ga ɗaukakar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ɗaukaka wadda take a sakakkiya, ba ta da ƙaidi, ba ta da iyaka subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba daga cikin jerin waɗannan sunaye kyawawa na Allah subhanahu wa ta'ala shine al-muqaddimu, kamar yadda ya zo a cikin hadithi, anta al-muqaddimu wa anta al-mu'akhiru la ilaha illa ant. Al-muqaddim ma'ana mai gabatar da abubuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ɗaukaka, mai ɗaukaka duk abin da ya so, ya gabatar da abin da ya so, ya jinkirta abin da ya so. Don haka duk abin da ya samu wato wani ci gaba ko wani gabata, to Allah subhanahu wa ta'ala shine ya bashi wannan ci gaban, domin shine mai gabatar da abubuwa, mai ɗaukaka su, kuma shine mai sauke su, kuma shine mai sanya abubuwa a inda suka dace. Duka wannan yana nuna mana ma'anan a ainihin wannan suna na al-muqaddim, yana gabatar da abin da ya so cikin halittun shi, cikin bayin shi, ya fifita shi akan sauran. Haka daga cikin sunayen Allah subhanahu ta'ala akwai al-mu'akhiru. Waɗannan sunaye da al-muqaddimu da al-mu'akhiru sun zo a hadisi ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a faɗi a cikin addu'an shi, antal muqaddimu wa antal mu'akhiru la ilaha illa ant. Ma'anan al-mu'akhiru shine mai jinkirtawa ko mai saukarwa. Allah ta'ala shine mai saukar da abubuwan da ya so, kuma shine mai jinkirta da abin da ya so, kuma shine mai sauke abin da ya so daga darajar da yake kai ta ɗaukaka. Dama shi ya bashi darajar. Duk abin da ya samu wata daraja ko wata ɗaukaka, Allah subhanahu ta'ala shine ya bashi wannan ɗaukakar, kuma shine mai saukar da shi daga kan wannan ɗaukakar a duk lokacin da ya so. Domin dukkan halittu Mallakan shi ne subhanahu wata'ala, babu mai tarayya da shi a cikin wannan mulkin. Da haka wannan shine ma'anan wannan suna na al-mu'akhir, wato mai gabatarwa kenan subhanahu wata'ala. Sai suna na gaba shine al-musa'iru. Al-musa'iru shine mai sanya farashi ko kuma mai wato mai tantance farashin kaya ko farashin abubuwa. Kamar yadda wannan suna ya zo a cikin hadisi, wata rana wani balaraban ƙauye ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mishi koke cewa farashi ya yi tsada, farashin kaya ya tashi. Ya ce fasa'ir lana ya Rasulullah, ka sanya mana wani farashi wanda zai zama an samu wani irin wato control kenan, kamar an samu price control, ya zama ana wato an tantance farashin kaya ta yadda ba wanda ya ya ƙara akan wannan farashin da aka sanya aka tsaida. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi inna Allah huwal musa'iru alqabidul basit. Allah ta'ala shine mai sanya farashi, ma'ana duk abin da yake samun mutane na jarabawa na tsadar kaya, to Allah ta'ala shi ke kaddara shi. Da haka wannan akwai jan hankali a cikin wato ma'anar wannan suna zuwa ga mutane da yawa, da so da yawa zaka samu idan aka samu kai a cikin irin wani yanayi na tsadar kayan masarufi ko tsadar rayuwa, sai ka ga mutane suna alakanta wannan abin da wani mahaluki cikin mutane ko wani shugaba ko wani jagora. Tabbas wani lokaci wasu shugabannin suna iya zama sanadiyar a kawo tsadar kaya da tsadar kayan da tsadar rayuwa a cikin al'umma. To amma Allah hakika Allah subhanahu wata'ala shine mai kawo sauƙi, domin samun sauƙin farashi da samun sauƙin tsadar rayuwa daga wurin Allah subhanahu wata'ala yake. Shine yake da cikakken iko da zai sanya abubuwan su sauƙi, ya kawo wadata ta yadda farashin kayan zai sauka, kuma shine idan ya so yake kaddara tsanani har farashin ya tsada. Don haka mai da abin zuwa ga wani mahaluki kacokat kuskure ne wannan mai girma. Ya kamata duk sanda aka samu kai a cikin irin wannan yanayi na tsadar rayuwa ko wato lalacewar tattalin arziki ta yadda rayuwa ta yi tsanani, to a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala a nemi sauƙi daga wurin shi. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato nuna a cikin wancan hadisi nashi da wannan bawan Allah ya zo yake tambayin shi akan ya tsaye da farashin kaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mishi cewa ai Allah subhanahu wataala shi yake da wannan ikon, shi yake da ikon ya canja yanayin tafiyar al'amura ta yadda farashin zai yi sauƙi, kuma shine idan ya so yake canja al'amura rayuwar ta yi tsada saboda ya jarabta bayan shi ya ga irin haƙurin da za su yi akan wannan jarabawa da ta same su. Don haka tsadar rayuwa da tsadan farashi jarabawa ce daga Allah subhanahu wataala. Duk sanda aka same ta ko aka faɗa cikinta sai a koma zuwa gare shi a nemi sauƙi daga wurin shi subhanahu wataala, sai a samu kwaranyewar wannan tsanani da aka faɗa ciki. Da haka Allah subhanahu wataala shine al-musairu, shine mai ƙara ƙimar abubuwa kuma shine mai ainihin rage ƙimar abubuwa, domin dukkan wasu ababen rayuwa dama halitta shi ne. In ya so sai ya ƙara musu daraja a wani yanayi sai su ƙara tsada, in ya so kuma sai ya rage musu daraja a wani yanayi sai su yi sauƙi. Don haka dukkan sauƙi daga wurin shi ake nema subhanahu wa ta'ala. Daga cikin sunayen Allah kyawawa akwai alqabid. Alqabid suna ne da yake nuni zuwa ga ainihin wato mai hanawa ko kuma mai karɓewa ko kuma mai riƙewa. Allah ta'ala shine mai hana duk abin da ya so, kuma shine mai ƙwace duk abin da ya so subhanahu wa ta'ala. Shine mai karɓa rayukan bayan shi a duk lokacin da ya so, kuma shine mai wato hana arziki ga bayan shi da ya nufi ya hana su arziki. Don haka idan mutum ya samu wata jarabawa ta tasgaro a cikin arzikin shi, ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nema daga wurin shi, domin shine mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Kuma Allah ta'ala yana hana wannan arzikin ne a bisa wata hikima tashi da ta hukunta haka, domin Allah ta'ala ba wani abu da yake gudanarwa cikin al'amuran wannan duniya face sai da hikima da kuma ainihin cikar wato manufa daga wurin shi subhanahu wa ta'ala. Haka Allah ta'ala shine alqabid, haka kuma shine albasit, domin waɗannan sunaye suna zuwa a tare a kodayaushe. Alqabidul basit, mai bayarwa shine albasit, kamar yadda alqabid shine mai hanawa, Allah ta'ala shine kuma albasitu, shine mai shimfiɗawa, mai azurtawa, mai yassare al'amara subhanahu wa ta'ala, shine mai faɗaɗa arziki ga wanda ya so cikin bayin shi da rahamar shi da kyautar shi. Dama arzikin nashi ne, dukkan halittu shi ya halicce su, don haka shi yake bayarwa kuma shi yake hanawa.
Da haka idan mutum yana neman yalwar arziki da sauƙin rayuwa, to ya nema daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin shine albasitu, shine yabsutur rizqa subhanahu wa ta'ala. Kuma yana shimfiɗa wannan arzikin ne gwargwadon abin da hikiman shi ta ainihin wato hukunta, kamar yadda Allah ta'ala cikin Alƙur'ani yake bayyana cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Da a ce Allah ta'ala zai shimfiɗa arziki ga bayin shi ya zama koyaushe ana cikin ni'ima, ana cikin jin daɗi, to da bayi wato sun yi wuce gona da iri wurin saɓon Allah subhanahu wataala. Sai dai yunazzilu bi qadarin ma yasha, Allah yana saukar da arziki gwargwadon abin da ya so, gwargwadon abin da hikimar shi ta hukunta. Allah ta'ala yana lura da yanayin mutane. Wani cikin mutane idan aka ba shi arziki da yawa sai ya fara ɗagawa da girman kai, ƙarshe sai ya halaka. Wani kuma cikin mutane idan aka taƙaita mishi arziki, aka wato jarabe shi da talauci, sai wannan talaucin ya jefa shi cikin halaka, ƙarshe ya fada cikin kafirci ko ya kauce hanya. Da haka Allah ta'ala yana aje komai a mahallin shi a bisa hikima, yana azurta wanda ya so saboda wata hikima, kuma yana talauta wanda ya so saboda wata hikima tashi subhanahu wa ta'ala. Da haka waɗannan sunaye guda biyu, alqabidul basit, sunaye ne da suke nuna cikan ikon Allah ta'ala da cikan ƙudurar shi da kuma kamalar shi da kuma cikan sanin shi subhanahu wa ta'ala. Suna na gaba shine al-awwalu. Al-awwal wato na farko kenan. Allah ta'ala shine na farkon da ba shi da wanda ya gabace shi. Allah ta'ala ya kasance a lokacin da babu abin da yake akwai. Kana Allahu wa lam yakun shay. Allah ta'ala ya kasance a lokacin da babu komai. Don haka shine na farkon da babu abin da ya rigaye shi subhanahu wa ta'ala. Dukkan halittu shine ya halicce su, shine ya samar da su. Haka Allah subhanahu wa ta'ala kuma shine al-akhiru. Al-akhiru shine na ƙarshe wanda babu wani wanda zai wanzu bayan shi. Dukkan halittu masu ƙarewa ne. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah ta'ala shine na ƙarshen da babu wanda yake wanzuwa bayan shi, ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Haka kuma Allah ta'ala shine na farkon da ba shi da farko, kamar yadda manzo Allah sallam a cikin hadisi ya bayyana waɗannan sunaye kyawawa. Allah ta'ala, manzo Allah sallam yake cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay. Allah ta'ala kai ne na farkon da babu wani abu kafin ka, haka kuma kai ne na ƙarshen da babu wani abu bayan ka. Don haka Allah ta'ala farkon takan shi ba ta da farko, haka kuma ƙarshen takan shi ba ta da ƙarshe. Shine na farkon da ba shi da farko, kuma shine na ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Duka wannan yana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cikan ikon shi da ƙudurar shi subhanahu wa ta'ala. Don haka al'amarin Allah ya wuce tunanin ɗan adam. Mu sai dai mu imani, mu sallama ga ikon shi da ƙudurar shi subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin sunayen Allah ta'ala da suke nuna kamala shi da cikar shi shine sunan az-zahir. Allah ta'ala shine az-zahir, shine wanda yake wato maɗaukaki, wanda ya ɗaukaka daga a saman duk wani abu. Allah ta'ala kuma shine az-zahir, bayyananne, wanda babu wani abu da ya kai shi bayyana, babu wani abin da ya kai shi ɗaukaka subhanahu wa ta'ala. Haka kuma shine al-batin, shine ɓoyayyen da babu abin da wato yake ƙasa da shi, babu abin da yake ɓuya daga gare shi subhanahu wa ta'ala. Yana kusa da halittun shi da ilimin shi da sanin shi da jin shi da ganin shi, babu abin da yake ɓuya daga gare shi. Waɗannan sunaye guda biyu, az-zahirul batin, su ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisi guda ɗaya. Wancan hadisin da muka kawo a farko, manzon Allah yana yin addu'a yana cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay wa antal zahiru falaysa fawqaka shay wa antal batinu falaysa dunaka shay. Dan haka waɗannan sunaye guda biyu, az-zahirul batin, dukkansu sun zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunaye ne da suke nuna cikar kamalar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma cikan ƙudurar shi da kuma ɗaukakar shi subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin sunayen Allah ta'ala akwai alwitru. Allah ta'ala wutiri ne, ma'ana shi ɗaya ne tilo mara wanda ba shi da abokin tarayya, ba shi da wato kishiya, ba shi da abin kwatance subhanahu wa ta'ala.
Inna Allah ta'ala witrun yuhibbul witra, kamar yadda ya zo a hadisi. Allah ta'ala shi kaɗai ne tilo ƙwallin ƙwal, jallin jal, shi kaɗai subhanahu wa ta'ala, ba shi da abokin tarayya cikin mulkin shi, cikin zatin shi, cikin sifofin shi, cikin sunayen shi, cikin ayyukan shi. Allah ta'ala shi kaɗai ne tilo, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haka daga cikin sunayen Allah kyawawa akwai as-sayyid, ma'ana shugaba kenan, sarki wanda wato sarautar shi da mulkin shi ya kai ƙololuwan wato matsayi wanda ba shi da iyaka. Domin Allah ta'ala shine mai mulkin da ba shi da abokin jayayya a cikin mulkin shi. Mulki ne wanda yake sakakken mulki da ya mamaye komai da komai, dukkan halittu ƙarƙashin mulkin shi suke, ƙarƙashin ikon shi suke. Wannan shine as-sayyid, wato wanda yake kammala su'daduhu kenan, wanda wato sarautar shi da mulkin shi ya cika ya kammala. Haka daga cikin sunayen Allah subhanahu ta'ala akwai as-samad. As-samad yana daga cikin sunayen Allah kyawawa wanda suke ɗauke da ma'anoni masu yawa. Daga cikin ma'anan as-samad shine as-sayyid alladhi kamula su'daduhu, shine wato sarki mamallaki wanda sarautar shi da mulkin shi ya cika, ya kai makura, ya kai ƙololuwa. Allah ta'ala shine mai cikakken mulkin da ba shi da iyaka. Daga cikin ma'anan wannan suna as-samad shine wanda halittu suke komawa zuwa gare shi wurin neman biyan bukatunsu. Alladhi taqsuduhu al-khawa'ij, alladhi taqsuduhu al-makhluqat ko kuma al-khala'iqu bi hawaijiha, wanda duk wani abin halitta yake neman biyan bukatarsa daga wurin shi, shine as-samad alladhi tasmudu ilaihi al-khala'iqu fi hawaijiha. Wannan yana daga cikin ma'anan sunan as-samad. Haka kuma daga cikin ma'anar shi shine al-musmat alladhi la jawfa lahu, wanda baya cin abinci baya shan abin sha, domin ya wadata daga cin abinci kuma ya wadata daga shan wani abin sha, shine as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Haka daga cikin sunayen Allah kyawawa akwai al-wahid da al-ahad. Duka waɗannan sunaye suna nuna wato kaɗaitakan Allah subhanahu ta'ala, wanda shine shi kaɗai, wanda ba shi da na biyu, ba shi da mataimaki, ba shi da kishiya, ba shi da abin kwatance, ba shi da abin misali, saboda shi kaɗai ne wanda laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, ba shi da abin kwatance, ba shi da abin misali. Suna na ƙarshe cikin waɗannan jerin sunaye guda 99 kyawawa na Allah subhanahu ta'ala shine al-ilah. Al-ilah wato abin bauta kenan, shine abin bauta a sammai kuma shine abin bauta a ƙasai ko kuma a ƙasa a duniya kenan. Huwa allazi fi sama'i ilah wa fil ardi ilah, shine abin bauta a sama kuma shine abin bauta a ƙasa, shi kadai ba shi da abokin tarayya cikin wannan bauta. Yan uwa musulmi, a taƙaice waɗannan su ne jerin sunaye na Allah kyawawa guda 99. Mun bi su ɗaya bayan ɗaya, mun yi bayanin ma'anoninsu a taƙaice, domin ba shi ba ne makasudin shirin namu, to amma yana daga cikin abin da ya kamata a ce duk musulmi ya san ma'anarsu, saboda sanin Allah subhanahu ta'ala abu ne da yake taimakawa musulmi wurin ainihin wato ƙara kusantar Allah subhanahu ta'ala da sanin kuma yadda ya kamata ya bauta ma Allah, domin sanin sunayen Allah da sifofin shi abu ne da yake ƙara girman Allah a zuciyar bawa. Don haka shi yasa muka bi ɗaya bayan ɗaya muka yi bayanin su. Kuma mun yi bayani cewa kamar yadda hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan sunaye na Allah kyawawa guda 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Kuma mun yi bayanin cewa kiyaye waɗannan sunaye ba wai yana nufin mujarradin haddace su ba, a'a, ka haddace su, ka san adadin su, sannan ka san ma'anar su, kuma ka riƙa bauta ma Allah da su. In za ka roƙi Allah, ka riƙa roƙen shi da waɗannan sunaye kyawawa kamar yadda ya umarce mu, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Za mu dakata a nan sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Ahkamun Tahummul Muslim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من